Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da yau, barkamu sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. Bidiyon mu na insha Allah za mu yi bayani ne akan security na waya. Wato security na waya, za ku ga cewa wani sa'in mutum yakan ɗora shi da kansa, amma daga baya sai zo ya manta abin da ya sa, ko pattern ko password ko kuma abin da ake cewa PIN. Sai ga ka saka da kanka, amma kuma ka zo ka manta. To wani sa'in da yakan zuwa mutane wanda ba ko da yaushe ba ne ake samun irin wani matsala. So amma wani sa'in da yawa yakan faruwa da mutane, sai ka ga mutum ya je yana yin restart na wayarsa, wato yana yin restore ɗinta, ko kuma ya je a masa flashing duk abin da yake kan wayarsa. So insha Allah a cikin wannan bidiyon akwai wani hanya da muka gano a cikin wayanka za ka iya saka mata security kala uku, wanda kowanne idan ka manta password na wayanka zai taimaka maka ka buɗe ta da kanka, ba sai ka nemi wani abu ba. So na farko dai akwai abin da ake cewa body abu na namun zan a cikin bidiyon ne za ku ga gurin dai. So shi na farko yana amfani da idan ka riƙe ta ne kawai zai buɗe maka, wato kana ɗauko ta aljihunka kana riƙe ta, za ta yi amfani da ɗumin jikinka kawai za ta buɗe maka password ɗinka. Na biyu kuma yana amfani da trusted place. So shi kuma trusted place za ka sa mata security ne, za ka shiga a Google Map naka ne ka seta, wanda duk a cikin bidiyon insha Allah zan nuna maka yanzu. Za ka seta mata cewa duk sanda na zo guri kaza, ko tana security, ta buɗe. Misali ko wani kasuwa, ko kuma wani gefen wani ma'aikata, ko kuma wani gidan mai, ko kuma wani abu dai babba haka wanda yana nan sunansa allocation, to za ka iya sa mata da ka je daidai gurin nan, ko tana security, ta fitar da kanta, za ta fitar da kanta kuma insha Allah. So ɗayan kuma zai yi abu nan na uku, shi kuma na ukun zai amfani ne da connecting Bluetooth, wato za ka iya sa mata wannan security cewa duk sanda ka manta security ka, ko kuma duk sanda waya kaza ta zo ta buɗe Bluetooth a kusa da naka, in ka buɗe naka kawai wayanka ta fita aiki. Wato ma'ana za ka iya sawa wayar matarka ko wani wayar ƙaninka ko wani wayar ɗan uwanka cewa da ya zo ya buɗe Bluetooth ɗinsa a kusan ka, kai ma in ka buɗe taka, key wayar ka fita. Kaga zai zama cewa ko da ka manta key ɗinka dai, akwai dai damar da in ka jawo screen ɗin wayanka za ka iya buɗe Bluetooth ɗinka. Sannan in ka kawo waccan system ɗin kwamfuta ko waya, ka buɗe shi ma Bluetooth ɗinsa, kawai abunan wayanka za ta fita daga key. So kun ga wannan hanya ne guda uku masu kyau, wanda kuma insha Allah shortcut ne shi yanzu yanzu zan nuna maka su a wannan bidiyon. Sai dan uwa kar ka manta, idan yau ne zuwan ka na farko wancan ɗin, ka danna alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ta yadda da mu ɗora sabon bidiyo YouTube za su sanar da ku. Shiga ciki. Kamar yadda kuke gani yanzu ga na fuskan wayana. So don abin da zaka fara yi daga farko, zaka je ka nemi setting na wayanka ne, sai ka shiga cikin sa. Wato setting na wayanka, sai ka shiga cikin sa. Yanzu bari mu ga. Yau kamar yadda kuke gani, ga setting na wayana nan, sai in shiga cikin sa kamar yadda kuke gani. So da ka shigo cikin setting na wayanka, abin da zaka fara yi a nan daga farko, zaka duba inda security na wayanka yake, wato inda a cikin wayannan layukan zaka ga akwai ɗaya da ake rubuta security a kai. So zaka duba guda ɗaya sai ka taɓa. So yanzu gashi nan a nan za ku ga nawa a rubuta security and location. So wannan shine gun da ake buƙata ka shiga. Idan kowace waya ne da kai, sai ka duba su nan su rubuta mana security and location. So naka kuma zai iya zama security and wani abu display ko wani abu da sauransu. So dai gun da aka saka security nan za ka shiga. So idan ka shiga kamar haka kai buɗe maka. So abin da za ka yi, za ka ɗan yi scrolling ka dawo ƙasa, za ka ga wani guri a rubuta smart lock. So sai kai clicking ɗin gurin. So da ka shiga za ku gana ya ɗan nuna duhu. So already kawai security na ne zan cire a gurin. So wato gurin in ka shigo gurin za ka cire security ka ne sai ka wuce. So da ka cire security ka zai kawo ka wannan gurin. So kamar yadda na gaya muku, gashi nan dama zaɓin guda uku ne. Gashi nan on body detection, ga kuma trusted place, ga kuma trusted device. So yanzu insha Allah za mu fara bayani akan body detection nan ne na farkon nan, sai kuma mu zo mu karasa bayani akan shi. So wannan shi ba shi duka ma ba su da wani wahala inda ka fahimce su, sun dai ka tsaya ka dan nutsu ka ga yadda na yi. So insha Allah duka na kan ma za ka yi, ba su da wani wahala. So daga farko za mu fara clicking din wannan. Da mun shiga cikin sa, abin da za mu yi nan gurin kawai za mu kunna, shikenan ya fara aiki, sai mu danna continue. So already shikenan yanzu ya fara aiki, sai mu dawo baya. So mun dawo baya yanzu, kun ga mun kunna wannan. So already yanzu ya fara aiki. Duk sanda wani ya karɓi wayan mu tana cikin key, yana bani kayata za ta fito, tana riƙe ta da hannuna za ta fita daga wannan key din. So na biyu za mu shiga cikin trusted place, amma zan je in fara kashe wannan tukunna saboda kowanne yana abu nan. So.
So da haka zan shiga cikin trusted place nan. So da ka shigo shi kuma, abin da zaka fara yi, zaka zo nan da aka rubuta "Add trusted place", sai ka taba gurin. So da ka taba gurin, zai kawo maka abin da ake cewa map. So map ɗin nan dai, kamar da kuka sani dai, komin ƙauyen ku, komin kankantan ƙauyen ku, insha Allah ana samun zanen sa a cikin map din duniya. So abin da zaka yi ana, in ma ka zo ka ga ba za ka iya gane map din da kake ne a daidai anguwar ku da kake nema ba, ko wani abu da kake nema, sai ka zo gurin searching ɗin nan, sai ka rubuta sunan garin ku kawai a gurin. Yanzu misali, bari in rubuta Kaduna. So kamar yadda kuke gani, na rubuta Kaduna. So da ka rubuta sunan garin, ko ƙauye ne ka rubuta, zaka ga in dai ka rubuta daidai, zaka ga sunan ƙauyen ya fito a nan gurin. So yanzu bari sai ka zo sai ka taba kan wannan sunan ƙauyen na ƙasa nan. So da ka taba, zaka ga ya shigo da kai gurin kamar haka. So a nan ne, in ma babban gari ne, sai kai searching ɗin wannan location ɗin da kake so ka saka wa wato wayan da ka je gurin ya fita. So kamar yadda kuke gani, yanzu zan bincika a cikin garin Kaduna wani guri ya kamata in haɗa wayana wanda da na je gurin kawai wayana ta buɗe mu. So kamar yadda kuke gani yanzu, bari mu ɗan dudduba kamar yadda kuke gani. So gashi nan yanzu kun ga nan Kaduna State University ne, za ku ga gashi nan a rubuce. So idan za ka yi zooming, za ka ga asalin inda ginin nata yake na Kaduna State University ne. So da ka yi zooming, za ka ga gashi nan, wannan shine dauran gurin da take. So already yanzu ana buƙatan ka haɗa location ɗin da wani location. Za ga ita kanta cikin university akwai ɓangare-ɓangare. So ko da dai kar ka damu dai, in dai nan dai ka zo asali gurin inda university ɗin yake, za ka duba wani ɗan location ƙarami a gurin sai ka saka. So amma yanzu tun da wannan ya bamu location da yawa, muna so mu magana akan location guda ɗaya ne, wato gurin wani abu guda ɗaya a gefen hanya. Yanzu ga wannan titin, yanzu bari mu ɗauka a nan gefen titin ga wani banki, za ka gani gashi nan, Wema Bank Kaduna. So gashi nan gefen Wema Bank ɗin, gashi nan abubuwan da suke gefen shi. So in dai ka san anguwar sosai, ka san bankin nan, ka san daidai inda yake. So sannan idan kuma ba ma shi ba, za ka iya bincika dai ga nan Central Market, asalin kasuwan Kaduna kenan. So za ka iya sawa to yanzu kawai a Central Market, da ka zo Central Market kawai wannan wayan naka ko tana cikin security ta buɗe kanta. So yanzu kamar yadda kuke gani, wannan shine location na Central Market. To zaka zo sai ka daidaita shi da wannan jan location ɗin naka. Da ka daidaita shi kamar yadda kuke gani, bari mu koma, sai ka daidaita shi haka kamar yadda kuke gani haka, sai ka daidaita shi. Kaga yanzu haka na daidaita shi. Yanzu kun ga ya dan samun wani dan koren abu a gewayen nan. So da waya na ta shiga security, na manta security na, to da na tashi na zo shashin wannan gurin na kasuwan nan, insha Allah za ga wayan ta buɗe min da kanta. Da ta buɗe kuma, ina da ikon da zan iya canja wani security a kanta. So zaka zo da ka seta location nan, sai ka yi ƙasa. To da ka yi ƙasa, za ga sunayen abubuwan da suke kusa da gurin. Za ga First Bank of Nigeria, za ga abunan Zak Investment da sauransu. Duk za ga sunan angoyin da suke kusa da ita, duk gashi nan za ku gani. Abubakar abunan Abdullahi Abubakar Liman, za ku gani Fashion and Cosmetics, waye waye. So sai ka zo sai ka samu asalin sunan gurin da ka ɗauka ɗin. Kun ga Central Market muka ɗau. So gashi nan kuma a rubuce a nan. So sai mu taɓa kansa. So da mun taɓa kansa, za ku ga ya fito mana a nan gurin. So already gashi nan har ga sunan layin Calabar Street, Kaduna. So wannan shine gurin da inda kasuwa take. So sai in danna OK. So da na danna OK, za ku ga gurin gashi nan, sunan shi ya fito a wannan gurin. So wannan yanzu haka mun yi adding na trusted place namu, wanda ko wayan mu mun manta key nta, za mu iya zuwa mu abunan a gurin. So za ku iya kuma ƙara wani place ɗin, wato ma'ana za ka yi ƙara wani guri bayan wannan ɗin. So abin da nake nufi da yanda na yi na saita wannan na farkon, haka idan za ka saita na biyun, haka za ka taɓa wannan gurin ka je ka yi. Sai kuma mu dawo mu zo mu yi na uku, wato trusted device. So shi kuma wannan da ka taɓa, za ku ga gashi nan ya nuna ɗan alama agogo da kuma waya. So nan gurin da aka rubuta "Add trusted device" nan, shi za ka taɓa, wanda da ka taɓa zai kawo ka nan. Sai ka zo sai ka taɓa ɗan nan gurin shi ma da ka taɓa. So da ka taɓa shi kuma, dama kun san Bluetooth ne, sai ka taɓa Bluetooth ɗinka kamar haka, sai kai searching na wannan Bluetooth ɗin wayar ko kuma wannan kwamfutar da zaka haɗa da wannan wayar taka. Muƙaddara kana da waya kuma kana da kwamfutar da kake amfani da ita a gida, to zaka iya saka, zaka iya connecting nasu, zaka iya kuma connecting ɗin wayar wani ko wayar wata ko wayar wani ƙaninka haka, wanda duk sanda dai wayar security wayar ka ka manta shi, da an kawo wannan wayar an buɗe Bluetooth ɗinta, ana buɗe na takan, security zai fita insha Allah. So wannan shine ɗan gajeren hanyar da zan nuna muku a wannan bidiyon. So dan uwa, ka nutsu sosai, wannan duk ba wani aiki ne mai wahala ba. Kusan kowace waya dai in ka shiga akwai gurin da ake cewa security, wanda kamar yadda nuna muku a farko shi na shiga security, gashi nan kamar yadda kuke gani. Bari duba. So.
So security zaka nema ka shiga. So da ka shiga security wayanka kamar yadda kuke gani, so zaka shiga, da ka shiga cikin security wayanka, sai zaka nemi gurin da aka rubuta smart lock. So ko a ina ya zo dai a cikin wayanka nan, sai ka nemi wannan gurin zaka shiga, zai nuna maka, sai ka cire key din da yake kan wayarka. So da ka cire key din, zai nuna maka wayannan zaɓi guda uku. Na farko buddy system nan, kawai zuwa zaka ka kunna gurin nan. So insha Allah wannan shine dan gajeren hanyar da zan nuna mana a wannan bidiyon. Dan uwa, kar ka manta, idan zuwan ka ne na farko ne channel din, ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne da mu sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku. Mun gode, mun gode.